بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا, ويا مفهم سليمان فهمنا, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل, والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Litinin 17 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu shekara ta 2022. A kamar yadda muka ce jiya shine daren da aka yi yaƙin Badar.
Na'am.
Yau kuma shine wunin 17 ga watan Ramadan kenan, wanda shi wannan yaƙi da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da musulunci zuwa yau.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida da haka, ya ce Allahumma in tasha lam tu'bad ba'da yau. Allah, in ka so daga yau ba za a sake bauta maka ba. Allah, in ka bari aka halaka waɗannan jama'a, babu wanda zai ƙara bauta maka a bayan ƙasa. Kenan da waɗannan Allah ya tabbatar da addini. In ka so sai ka faɗa haka. Shi yasa kirarin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake wa ashabu Badrin shine fa ya kabbara jam'il kafirin jami'ihim qadar zaitumul maula bi nusrati Mustafa. Ya ku wato wanda kuka binne kafirci ba kafirai baki ɗaya, haƙiƙa kun yarda da sarki Allah da taimakon da kuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan rana. Saboda wannan rana tana daga cikin ranaku na musulunci masu tarihi, wanda kafuwar musulunci tana ɗamfare da wannan yaƙi da aka kwafsa. Muna ƙara kamun ƙafa da shugaba alaihi salatu wassalam da wannan sahabbai da suka tsaya a wannan mawkifi suka taimaki addini. Allah ya taimaki musulunci da musulmai.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare kafirci da kafirai.
Amin.
Allah ya kawo mana aminci a ƙasar mu Najeriya, musamman arewa, musamman garuruwa da ake yin al'amura na tashe-tashen hankula.
Amin.
Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. A ayar da muka kwana jiya kafin wannan kenan da aka ja, wa idza hadara al-qismata ulul qurba, kamar yadda muka ambata cewar akwai wanda suka mata fassara da wato batu na mutum in ya zo mutuwa. To lokacin da ya zo mutuwa ɗin nan yana so ya yi wasiya. To da yake so ya yi wasiya, musamman wanda suke tare da shi sai su dinga ce masa yi wasiya, yi wasiya, ka fito tunda baka yi ko baka yi alheri a rayuwa ko wani abu makamancin wannan ne, ka yi wasiya. Ta yadda idan ya yi wasiyar nan zai zamo cutuwa za ta tabbata ga magada. An fahimta?
Na'am.
To shine aka hana. Wasu ka ce ayan abin da take magana a kai kenan, aka ce aka ce masu, aka ce a'a ka a yi, su ji tsoron Allah kada su aikata haka. Wasu kuma suka yi tafsiri cikin magana, suka ce idan ‘ya'yanka mawadata ne, wanda suke sun wadata, kuma kai ma gashi mawadaci, sai ka zo mutuwa, saboda haka ga makusantanka sun zo wanda ba za su ci gadonka ba, to yana da kyau kai musu wasiya a cikin sulusi. Idan kuma Magadanka mabukata ne, idan ka taɓa zai zama su ma sun daɗa shiga cikin takura, to a nan barin wasiya shi ya fi. Al-Qurtubi ya ce wannan malaman da suka yi tafsiri tsakanin haka da wannan matsalar da wannan, ya ce tafsiri suka yi mai kyau. In mawadaci ne kuma 'ya'yansa duk mawadata ne, ga kuma dukiyar kamar me, to yana da kyau a gaya mai yayi wasiyar, wannan abu ne mai kyau cikin sulhu. Idan kam ba mawadaci ba ne, ko kuma shi mawadaci ne amma kuma 'ya'yan ba mawadata ba, kuma abin da ya bari din in ya ce zai kuma taɓa zai zama bai wadace su ba, to a nan barin shi ya fi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sai na Sa'adu na Abi Waqqas, innaka in tadara warathataka aghniya khairu min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar magadanka mawadata shi ya fi ka bar su talakawa suna mimmiƙawa mutane hannu. Da haka kaga wato wanda suka yi wannan tafsiri, tafsiri ne wanda yake mai kyau. To ayar yau da muka tashi shine aya ce da take yin gargaɗi akan wato cin dukiyar maraya ba abu ne mai sauƙi ba. Ga abin da Allah ya ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Eh, dahir dai wannan da suke cin dukiyar maraya ba tare da haƙƙi ba, innama ya'kuluna fi butunihim nara, su sani ba abin da suke ci a cikin su a haƙiƙa sai wuta wadda za ta huru a cikin su ranar alƙiyama. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu za su shiga wutar sa'ir, wato ita ce makomar masu cin dukiyar maraya, wutar sa'ira. Da haka a aklu malil yatimi yana daga cikin abubuwa waɗanda suke wato manya-manyan zunubai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin hukuma wato babba a kansu. Yana da kyau a yi taka tsantsan wajen aje dukiyar maraya. Ita aya ta sauka ne cikin wani mutum daga Gaɗfa, ana ce masa Marsadu bin Zaidi. Ya jibinci dukiyar ɗan ɗan uwansa, wato ɗan uwansa ya rasu ya bar ɗa, da ya bar ɗan sai ya zama shine waliyin ɗan, dukiyar wato ɗan ɗan uwansa gaba ɗaya an danƙa ta a hannunsa, kuma ɗan yaro ne bai isa a bashi dukiyar ba. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar nan a cikinsa, kamar yadda Muqatil ɗan Hayyana ya ambata. Da haka jamhur suka ce wato abin nufi da wanda ake wasiya su ne wanda suke cin abin da ba a halatta musu ba na dukiyar maraya. Ai a karatunmu na jiya mun ambata guraren da ya halatta shi wanda zai riƙe dukiyar maraya gun da aka halatta masa ko wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Saboda haka ana magana ne da wanda suke cin abin da ba a halatta musu ba na dukiyar maraya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ga irin masu cin dukiyar maraya din a cikin wuta, an nuna masa su, ya ce ya gansu an musu baki irin bakin raƙumi, kuma an wakilta mala'ika wanda zai dinga sanya dutse a cikin bakinsu, in ya shiga ta bakin ya fita ta ƙasansu. Manzo Allah sai ce na ce ya Jibrilu, waɗannan suwaye? Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai mala'ika ya ce su ne masu cin dukiyar maraya ba da haƙƙi ba, ma'ana suke ci da zalunci. Azabar da za a dinga musu kenan a cikin wuta, Allah kiyaye. Da haka Alƙur'ani da hadisi sun shirya a cewa cin dukiyar maraya yana daga cikin manyan-manyan zunubai. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Ya ambata su a ciki, ya ambata wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Abu na biyu, wa sayaslawna sa'ira, mana zai shiga wutar sa'ira. Kamar yadda a wani gurin Allah ya ce akan Walid ibn Mughira sa usli saqar ko yawwa, a can kuma Allah ya ce summal jahima sallu, ita ce wannan kalma. Abu na uku, wannan aya tana daga ayoyi da suke da narko Suke faɗan narkon azabar da za a yi wa mai cin dukiyar maraya. Amma babu hujja ko ɗaya a cikin wannan ayar ga wanda yake kafirta mutane da zunubi, cewa in ka yi zunubi ka zama kafiri, kamar yadda wasu daga Khawarij suke da aƙidar wannan, suna kafirta masu yin babban zunubi. Abinda Ahlus Sunna wal Jama'a suke itikadi cewar wannan hakan zartacce ne a sashin masu sabo, zai ƙone ya ƙone sannan ya mutu, saɓanin 'yan wuta waɗanda ba za su mutu ba, ba za su rayu ba. Mana dai wannan ya zamo haɗa tsakanin Ƙur'ani da hadisi don kada labari ya afku cikin kanshi. Allah tabaraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta a mutu ana tara shi da wani abu cikin bauta, amma duk abin da ba wannan ba, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta shi. Saboda haka ko da mutum ya mutu, inda ya mutu da imani, to shikenan, in ya je wuta aka sa shi a wutan ba ya yabe mai ba, Allah kiyaye mu, to sai ya ɗau wani lokacin da za a ƙone shi ya mutu a wuta. To idan ya mutu kuma shikenan an zo ceto. Saboda haka sai a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ceto su. In suka ceto su, sai su shiga a ratsa musu ruwa na rayuwa, sai su rayu. In suka rayu kuma shikenan sai a dawo musu da jikinsu mai kyau. Saboda haka sannan sai a shigar da su cikin aljanna, kamar yadda a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Ya ce wala fa innahu la yamutuna wala yahyu walakin nasun asabatuhum an-nar bi dhunubihim. Akwai mutanen da wuta za ta same su saboda zunubansu, aw qala bika ɗaya, ko kuma ya ce saboda kurakuransu. Allah zai matar da su matarwa a cikin wuta har sai sun zamo kamar fahamu, shine gawayi, sai sun zamo gawayi. Uzina bi shafa'ati, manzo Allah ya ce sai a yi min izini in je in cece su. Saboda haka sai a zo da su gaba jama'a jama'a. Saboda haka sai a zuba musu, wato a watsa su a cikin koramar aljanna. Saboda haka sai a kira su a ce ya ahlal jannati afidu alaihim. Saboda haka ku dan kwaranya musu ruwa ku yan aljanna. Fa yanbutuna kama tambutul habbatu, sai su tsiro kamar yadda tsiro yake, wato tsirowa a gefen wato wannan ruwa a kogi, ko irin yadda ciyayi suke tsirowa a gefen kogi, to su ma su tsiro kamar haka, ma'ana sai shiga cikin wannan ƙorama ta rayuwa. Sannan kuma sai a ba su kwatankwacin duniya 10. Su ne talakawan 'yan aljanna, kuma suna ganin sun fi kowa a aljanna. Su a hakan ji suke sun fi kowa, babu kamar su, saboda irin daular da suke gani da mulki, a ce duniya girmanta da kuma girmanta. Dan a wata riwaya ana ce musu su yi burin abin da suke so. Saboda haka sai su yi buri su ce a yi musu kaza, a yi musu kaza, a yi musu kaza, har ma Ubangiji yana tuna musu cewa ba ku ce kaza ba, ba ku ce kaza ba. Saboda haka sai su faɗa, sai an gama sai a ce to an ba su kwatankwacin duniya, ya su dinga ganin kaman wato ana musu wani abu mai kaman wasa haka. To sai a ce su je an ba su duniya wa asharatu amsaliha, da ninkin ta 10. Ce su ne talaka aljanna ba wanda ya bi su, amma kuma suna ganin sun fi kowa a cikin aljanna. To da haka wannan Al-Qurtubi yana wannan magana ne, akwai su Khawarij da suke ganin an ce wasu yaslauna sa'ira, ai shikenan duk wanda yake mai babban zunubi kawai kafiri ne, ai gashi gashi ba zai fita daga a'a. Duk wanda ya mutu in dai ba da shirka ya mutu ba, to za a yabe masa. Yawwa, za a yabe masa ko da ya shiga wuta, to ba zai dawoma, dan wuta ba za ta dawwama da wanda a zuciyarsa akwai imani ko ƙwayar zarra ba, sai ya fito. Wannan alƙawari ne da Allah yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ceto. Ceto a manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar idza khallasa Allahu almu'minina, idan Allah ya tsamar da mu'minai ranar alkiyama, wato mu'minai suka karɓi takardarsu a hannun dama, suka tabbatar ruwa ta sha, to maimakon su tafi aljanna sai kuma su tsaya. Idan suka tsaya, zai tsaya gurin Ubangiji cewa Ubangiji kuma ga ƴan uwanmu an shigar da su wuta, ƴan uwanmu an shigar da su wuta, muna azumi da su, muna sallah tare, kuma yanzu suna wuta, wane da wane da wane da wane. Sai Ubangiji ya ce to ai shikenan, ai zunubin su ne bai abu ba. Sai ce ai kam ya Ubangiji, mu dai ba za mu bar nan ba, ya an fito da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin jayayyar da kake yi da ɗan uwanka in ya ci ma kuɗi, to bata kai wanda mu'mini za su yi da Allah akan an shigar da wa'annan abokanan nasu wuta ba. Su faɗa Allah ya faɗa, su faɗa ya faɗa, to ai basa ɗiye Allah. Yawwa, idan lokacin da ya tajalli bismi muntaqimi a su je su yi mana, ai ba zai yi ba. To basa ne na Allah da ba ya wallahu ya qabidu wa yabsutu. To lokacin qabdu fa annabi Muhammad ne kaɗai sai je ai basa, wanda shi kam sai haƙuri. To kam da aka yi basadu, gama garin mu ne ma su je su faɗa ya faɗa, ce kaza ce kaza. Ƙarshe dai su Allah ya ce to shikenan ku je an ba ku dama duk ku fito da su. To ya su je su fito da su. Hadisin Muslim ya inganta. Sai su je su fito da su. Idan suka fito da su, kowa zai je fito da abokanansa. Dama amfanin sanin ɗan uwa na Allah kenan, wanda za a haɗu wajen harkoki na addini. Yawwa, saboda haka sai su fito da su. Idan suka fito da su shikenan sai Allah ya ce to ni ma ku je ku fito da nawa, ku kun fito da naku, ni ma ku fitar da nawa. Waye za mu fitar? Sai Allah ya ba su sifa wanda a zuciyarsa akwai misali na kaza, su fito da su, a ce ku koma mai kaza, a fito da su. Sai an je an ce wanda bai ƙwayar zarra na imani inda akwai a fito da shi, to sai ya fito. To ba wanda zai wanzu a wuta sai wanda Qur'ani ya wanzar da shi. Allah ke yi.
Amin.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To, yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wasiya a ayoyin da suka gabata a kula da marayu, saboda haka sannan kuma ya haɗa ta da haƙƙin makusanta a tattare, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya biyanta da hukunce-hukuncen magada a rarrabe, don hakan ya zamo bayyanawa ga abin da ya gabata wanda ya gabata a tattare. Sai Allah ya ambata rabo na 'ya'ya maza kenan da 'ya'ya mata, sannan ya ambata rabo na iyaye maza da iyaye mata, sannan Ubangiji ya ambata rabo na miji da mata, sannan Allah ya ambata rabo na 'yan uwa maza da 'yan uwa mata, duka a cikin wannan aya ta rabon gado. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana umartar ku, mana yana umartar ku da yin adalci a cikin sha'anin rabon gadon ƴaƴanku. Lizzakari mislu hazzil unthayayn, ɗa yana da kwatankwacin rabon ƴa mace, wato guda biyu, yana da rabo biyu na mace. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn, idan magajin wanda zai yi gado ya zamo mata ne, wato sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, suna da biyu bisa ukun abin da aka bari. Wa in kanat wahidatan, idan kuma yar da aka bari ya ce mace guda ɗaya, to falahan nisfu, tana da rabin abin da aka bari. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu, wato uwa da uba kowane ɗaya cikinsu yana da sudusi, ba tarayya za su cikin 1 bisa 6 ba, a'a, kowanne za a ba shi 1 bisa 6, 1 bisa 6, uwa 1 bisa 6, uba 1 bisa 6, min ma taraka, daga abin da mamaci ya bari, in kana lahu waladun. Amma za su ci wannan sudusin ne idan wanda ya mutu din yana da ɗa, ɗan nan mace ko namiji.
Fa in lam yakul lahu waladun, in bai da ɗa, wa warithahu abawahu, uwa da uba suka gaji shi wannan mamaci, fali ummihi thuluthu, to ita uwar tana da ɗaya bisa ukun dukiyar ko ɗaya bisa ukun abin da ya yi wanji bayan in an da wato a matsalar da za a yi ta sulusul baki, kamar yadda za ta zo za mu ji ta insha Allah. Fa in kana lahu ikwatun fali ummihi sudus, idan kuma mamacin yana da ƴan uwa, to ita uwa a nan za ta ci sulusi ne, ɗaya bisa shida. Min ba'di wasiyatin, wannan faɗi za a raba gadon nan ne bayan an zartar da wasiya yusi biha da shi mamaci ya wasiya da ita, audain ko kuma bashi, bayan an biya bashi sannan za a zo a gabatar da raban gado. Aba ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum naf'an, wanne ne mafi kusancin amfani gare ku. Faridatan min Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya fallanta wannan rabo na gado, ya yanka ya ba wa kowa rabansa tabaraka wa ta'ala. Inna Allah kana aliman hakima, Ubangiji madaukakin sarki ya kasance wato bai gushe ba, masani ne da abin da ya zai zamo gyara ga halittarsa, hakima kuma gwani ne cikin abin da ya shar'anta, cikin abin da ya yi yanka na rabon gado tabaraka wa ta'ala. To wannan aya ta yusikumullahu fi auladikum aya ce da ta tattare mas'ala ta da wadda ta biyo mata, wala kuma nisfu ma taraka azwajukum kenan. Aya ce wadda ta tattare mas'aloli na rabon gado, wanda shi rabon gadon nan wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya jibinci yinsa da zatinsa, bi wato danganta shi zuwa kowa ba, ya zama shine ya raba, saboda abin da yake cikinsa na sha'anin rigingimu, wanda ba dan Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya jibinci raba gado ba, to da ƙarshe sai a ta samun matsaloli. Sai a ce to kuma hadisi ba, ai hadisi akwai wanda za a ce ai bai inganta ba, ko ni ban yarda da Bukhari ba, ko ni ban yi kaza ba, ko ni to shi kan Qur'ani mutawatiri ne. Yawwa, mutawatiri ne duka. Saboda haka inda kam hadisi ne ko Bukhari ne ya rawaice shi, to akwai wani gun da za a ce to ai hadisin kuma ahad ne, ɗaiɗaiwa ne suka rawaito, ɗaya ne ya ji daga ɗaya, ɗaya ne ya ji daga ɗaya, don haka wannan bai kai a kafa matsala kaza da shi ba, wannan bai kai. To daga sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jibinci da zatinsa. Ita wannan aya rukuni ne daga cikin rukunan addini, kuma gimshiki ce daga gimshiƙan hukunce-hukunce, kuma wato tushe ce daga tushen ayoyi na Alƙur'ani. Domin shi rabon gado yana da girman alƙadari, har ma dai rabon gado ya zama shine sulusin ilimi, 1/3 na ilimi.
Na'am.
Akwai riwayar da aka yi aka ce shine rabin ilimi ma gaba ɗaya. Kuma rabon gado shine farkon ilimin da za a zare shi a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a shiga kwama tala kuma da dabdala. Farkon da za a ɗauki ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, to farkon ilimin da za a zare shi, kasan kuma ilimin ba wai ilimin ake zarewa ba, a'a, masu ilimin ake zarewa.
Na'am.
Inna Allaha la yaqbidu ilma intiza'a. Yawa, Allah ba zare ilimi wai tuɓe da ka sani ya zare maka ilimin, a'a, yana karɓar ilimi ne bi qabdil ulama, da karɓar malamai. To duk wanda yake wani mashahurin masanin rabon gado, to su Allah zai dinga bi ɗaya bayan ɗaya yana ɗaukewa suna rasuwa.
La ilaha.
To kuma shikenan sai a shiga dabdala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ta'allamul fara'ida wa allimuhun nasa. Ku san rabon gado, ku sanar da mutane, fa innahu nisful ilmi, rabon gado rabin ilimi ne, wa huwa awwalu shay'in yunsa, kuma rabon gado shine farkon ilimin da za a fara mantawa, wa huwa awwalu shay'in yuntaza'u min ummati. Abubuwan da za a cire kafin tashin alkiyama za a ɗauke su a duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine farkon abin da za a fara ɗaukewa. A wata riwayar manzo Allah sai ya ce ta'allamul qur'ana, kusan alqur'ani, wa allimuhun nasa, ku sanar da mutane alqur'ani, wa ta'allamul fara'id, kusan rabon gado, wa allimuhun nasa, ku sanar da rabon gado wa mutane, wa ta'allamul ilma, ku koyi duka ilimi, wa allimuhun nasa, ku sanar da mutane ilimi, fa inni mur'un maqbudun, domin ni zan koma zuwa ga rahamar Ubangiji. Wa innal ilma sayuqbadu, ilimi kam za a karɓe shi, za a ɗauke shi. Wata zaharul fitan, Fitintunu za su bayyana hatta yakhtalifa al-ithnani fil faridati, har sai an kai lokacin da mutum biyu za su samu saɓani cikin sha'anin rabon gado, la yajidani man yafsilu bainahum, kuma a kewaya a rasa wanda zai raba tsakaninsu, a rasa waye ya san ilimin da zai raba musu wannan mas'ala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yadda wannan ya tabbata, al-Qurtubi ya ce to ka sani mafi yawan ilimin sahabbai ilimin rabon gado, kuma mafi yawan munazararsu a cikinsa. Har sai na Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wanda ya bai san ilimin rabon gado da ilimin saki a talaq kenan da ilimin hajji, to da me yafi yan ƙauye a wannan lokacin, ji Abdullahi dan Mas'ud. Tunda a lokacin ana ganin ahlul badiyati su ne ba ilimi a gunsu, tunda sai sun taso daga ƙauye sun zo gurin sahabbai, duk suna birni, sai sun zo sannan za su karatu. Yace to in kana birni baka iya rabon gado ba, baka san ilimin saki ba, baka san ilimin hajji ba, ya ce to da me ka bi su mazauna karkara kenan, wanda su ba a garin, ba a karkara sahabbai suke a zaune ba mafi yawa a wannan lokacin. Abu na biyu, Abu Dawud ya rawaita hadisi da Ali Ibn Umar, Daraqutni kenan, da Abdullahi dan Amr dan As, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ilmu thalathatu, ilimi guda uku ne, wa ma siwa zalika fa huwa fadlu. Abinda ba waɗannan guda uku ba duka wannan saura ne, amma ilimi dai guda uku ne, duk wanda ba waɗannan ukun ba to saura ne, fudula ne. Na farko, ayatun muhkamatu, aya a bar hukuntawa, ma'ana wadda ba a shafe ta ba ke. Eh, ina ce aya muhkama wadda ba a shafe ta ba, hukuncinta yana nan yana aiki. Aw sunnatun qa'imatu, ilimi na biyu kuma sunna tabbatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a sami ilimin Qur'ani, ilimin hadisi. Na uku, manzo Allah sai ce aw faridatun adilatun, ko kuma wato rabon gado wanda yake abin gwargwadawa akan rabo, sihamu kenan, nisfu, thumunu, sulusu, sulusani ko da rubu'u. To shine mu'addala, fassara ta farko kenan alal ansibai. Ko kuma ka ce au faridatun adila ay mustanbada min alkitabi was sunnati, wanda aka yi rabon gadon da aka yi istinbadin sa a cikin Alqur'ani da hadisi wanda nassi bai faɗe shi ba, sahabbai suka yi istinbadi. Ina misali, kamar matsalar da aka samu saɓani da Abdullahi da Abbas, Allah kara mishi yadda, da babban masanin rabon gado a cikin sahabbai, shine Sayyidina Zaid ibn Thabit ko wato mace ta mutu ta bar mijinta, da ta bar mijinta sai kuma uwa da uba ta bari. Da haka Zaid ibn Sabit, sai Abdullahi da Abbas ya tura mai ya za a yi rabon gada. Sai Zaid dan Sabit ya ce mijin nan a bashi rabi, wala kun nisfu ma taraka azwajukum illa yakul la wala lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Saboda haka tunda ta mutu ba ta da ɗa sai dai iyayenta, sai shi mijinta, to miji rabansa a bashi nisfi ne, rabi kenan. Shi kuma kaga a nan idan aka bawa uwa sulusun gaba ɗayan tarika, to ta fi uba kenan, za ta fi shi ci. Domin in ka kasa shida, in ka ba miji rabi, uku kenan ko? To ita kuma uwa in aka ba ta sulusi biyu kenan, ga uku ga biyu, biyar, saura nawa? Ɗaya. Saboda haka in aka ba shi ɗaya, kaga uwa ta fi shi. To ba shine aka hau turka turka. Shi sai na Zai rubuta Sabit sai ya ce ba yadda za a yi uwa ta fi uba cin gado, ba zai yi ba. Da haka sai ya ce to zai ba ta sulusul baki ne.
Ma'ana kai miji ga ukunka, ukun da ya raguwa to sai a kasa shi, sai a ba uwar ɗaya, kaga uban sai ya ja biyu kenan, kaga ya bi ta. To da haka sai shine sulusu da baki kenan. Kaga wannan istinbadin sa aka yi a cikin Alkur'ani, shine au faridatun adila, ma'ana rabon gadon da yake an yi istinbadin sa cikin Alkur'ani da hadisi. A ina Zaid ibn Thabit yayi istinbadin wannan? Shine faɗin Allah, wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Uwa da uba suka gaje shi, shi mamaci, to uwar tana da 1/3. To falan ma wujida nasibul ummi thuluthu, yayin da aka samu rabon uwa ya zama 1/3 ne, wa kana baqil mali huwa thuluthani lil abi, ragowar dukiya kuma shine biyu ɗin nan ya tabbata ga uba. To qasan nisfal fadila min al mali ba'da nasibi zawji ala kulli mali. Saboda haka sai kiyasin rabi wanda ya ragowa a cikin dukiyar bayan an fidda rabon miji ukun nan, to sai kiyasin sa afsa ga baki ɗayan dukiyar. Idh lam yakun ma'al walidaini ibnun aw sahabi, domin ita uwar da uban babu ɗa ko ma'abocin wani rabo da zai ci wani abu a tare da su. Faƙa sama hu bainahuma ala thalathati, sai ya kasa shi tsakaninsu a ƙasa uku. Lil ummi sahamu, ita kuwa aka bata rabo ɗaya, walil abi ma baqiya, shi kuma uba aka bashi abin da ya rabuwa. Kaga ya ɗare ta kenan. Suka ce wa kana hada a adalu fil qismati, yin hakan shine mafi adalci a rabon, min an yu'ti al umma min an nisfil baqi, dan ka a ba uwar wato rabin, wato a bata 1/3 a cikin dukiyar ga baki ɗaya ya zamo ta ɗari uba, alhalin kuma ita wadda aka fita ce a asalin rabon gada, a asalin yadda za a yi gada dama bayan da za a yi ta haukan mai in aka bi asalin. To da haka sai aka dawo aka yi kiyasin asali akan raguwar abin da ya raguwa bayan an bawa. To kaga wannan istinbadi aka a cikin Alkur'ani. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ilimi guda uku ne: ilimin Alkur'ani, ilimin hadisi, sannan kuma ilimin rabon gado wanda aka yi istinbadinsa a cikin Alkur'ani da hadisi. Riwayoyi sun saba har kusan guda shida akan sababin saukar ayar rabon gado. Me sababin saukarta? Riwaya ta farko shine wanda ita aka bi rinjayarwa, kuma tunda mai tafsiri ya fara kata a farko yana nuna ita ce wadda ta fi rinjaye, ko da yake in an tattara tsakaninsu ɗin ma an samu mafita a kai, ko da an tattara su gaba ɗaya ba wanda ta kori kowace. Riwayar farko ita ce a riwayar matar Sa'ad ibn Rabi, Allah ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Ta ce, ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, inna Sa'adan halaka, mijina Sa'adu ya rasu, wata raka bintaini wa akahu, ya bar ƴaƴa mata guda biyu, ya bar kuma ɗan uwansa. Fa'amada akuhu, ɗan uwansa sai ya zo, faƙa ba da mata raka Sa'adu, duk abin da Sa'adu ya bari ya nufa ya je ya karɓe gaba ɗaya, bai bar mana komai ba. ‘Ya'yansa mata guda biyu da ni matarsa, bai ba mu komai ba. Da haka wa inna ma tunkahun nisa wa ala amwalihim, mata kuma ana aurar da su ne a bisa dukiyoyinsu, dan abin da aka bari da shi za a dan fada a kai su gidajen miji, a dan yi musu siyayya gidajen miji.
Allah Akbar.
To falam yujiba fi majlisi hadalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba ta amsa abin da ta tambaya ba a wannan mazaunin. Ta yi tambaya ya ji, to da bai ba ta amsa ba akwai alamar manzo Allah sallallahu yana dakon a saukar da wahayi akan matsala. Thumma ja'atu, sannan dai ta sake zuwa ita. Fa qalat ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, ibnata Sa'adin, ƴaƴa mata guda biyu na Sa'adu, ya Rasulullah, a yanzu ba a ce komai a kansu ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ud'uli akahu, je kiki kirawo mun dan uwan nasa. Shikenan sai ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idfa ila ibnatayhi thuluthaini Wa ila mar'atihi thumuna wa laka ma baqiya.
Allah.
Yace abin da Sa'ad ibn Rabi'i ya bari, ka ɗau 2 bisa ukun abin da ya bari ka ba wa ƴaƴansa wayannan matan nan guda biyu ka ba su.
Na'am.
Matarsa kuma ka kasa takwas ka ba ta kaso ɗaya.
Na'am.
Abin da ya rabuwa kuma naka ne.
Allah.
Ka ci da asibci.
Na'am.
Lafazin Abi Dawuda, a riwayar Tirmidhi da wani sai ce shine ayar rabon gado ta sauka akan sha'anin matar Sa'ad ibn Rabi'i da ƴaƴansa guda biyu mata da ya bari da ɗan uwansa, a kansu ne ayar rabon gado ta sauka.
Na'am. Allah.
An fahimta?
Na'am.
A wata riwayar ta Jabir, Allah ƙara mai yadda, shi Jabir ya ce na yi rashin lafiya, sai na Jabir ya ce na yi rashin lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba ni ya gaida ni, tare da shi akwai sayyidina Abubakar a Bani Salima.
Amin.
Ya ce da suka zo suka same ni ban san inda kaina yake ba, shine la aqilu. Suka zo suka same ni ban san inda kaina yake ba, ba na gane waye ya zo, me ake yi, me ake yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ni a wannan hali, sai ya ce a karuwa. Da aka karuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai alwala. Ragowar ruwan alwalar na manzo Allah, sai manzo Allah ya yayyafa mai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana yayyafa mai ya ce fa a faqtu. Take kawai sai na farka, sai na dawo hayyaci na sosai.
Allah.
Yace ina da hayyaci na abin da nace, kaifa asna'u fi mali ya rasulullah.
Allah.
Yana ganin mutuwa ta zo.
Allah.
Ya rasulullah, dukiya ta me kake gani, ya kake gani zan yi da ita? Yace to sai wannan aya ta sauka ta yusikumullahu fi auladikum. Tirmidhi ya fidda hadisin, a cikin riwayar Tirmidhi sai ya ce, sai na ce ya annabin Allah, kaifa aqsimu mali baina waladi, ya zan wato raba dukiya ta tsakanin ƴaƴana? Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ban amsa ba sai wannan aya ta yusikumullahu ta sauka. Hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
Na'am.
A cikin riwayar Bukhari kuwa saukar ita wannan aya ta yusikumullahu fi auladikum ta kasance cewar da dukiya in an mutu kawai ɗa ake ba wa namiji. Saboda haka wasiya kuma kai wa uwa da uba, amma in ba kai wasiya ba ɗa ne zai tattare gaba ɗaya. Za ka yi wa uwa da uba wasiya a dukiyar ka ce a ba su kaza, abin da duk ya ragowa ɗanka namiji shine kawai zai ɗauke. Da haka sai aka shafe wannan lamari da wannan aya.
Na'am.
Wannan kenan, wannan ita ma riwayan kenan. Muqatilu da Kalbi suka ce ayan nan ta sauka cikin sha'anin Ummu Kujjata, wanda muka ambata karatunta a jiya ko, wanda ita ma dan uwan ya ɗebe dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ga yadda zai, ga yadda zai, wanda aka saukar da lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna huwa lin nisa'i nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasur. Sai suka ce duk dai sha'aninta ita Ummu Kujjata da ƴan uwan mijinta Suwaidu ko da Arfajata, su biyun nan, to a kansu aka saukar da wato rabon gado. Har ila yau Siddi ya ce ta sauka da sababin 'ya'yan Abdurrahman bin Thabit, ɗan uwan Hassanu bin Thabit. Aka ce su ahalin jahiliya ba sa ba da gado sai ga mutumin da ya fita yaƙi ya yaƙi magauta. Saboda haka sai wannan aya ta sauka tana korar da wannan wato tsari, tana kawo tsari na cewa ƙarami da babba yana da rabo.
Na'am.
To wannan riwayoyi duka idan muka haɗa su za mu iya yin jam'in su, kuma malamai sun yi jam'in su ma gaba ɗaya. Suka ce wala ya bu'udu an yakuna jawaban lil jami'i.
Na'am.
Ba abu ne manisanci ba ayar ta zamo ba da amsa ga gabaki ɗayan waɗannan riwayoyin. Wani zalika ta akhara nuzulaha, ta yi dan wannan ne ma saukar ta yi jinkiri.
Na'am. Na'am.
Wannan an ce sanda ta yi tambayar ba ba ta amsa ba.
Eh.
Wannan ma da ya yi tambayar Jabiru an yi shiru.
Na'am.
Wa'annan kaza, wa'annan, to da haka duk da waɗannan tambayoyi suka haɗu, sai ayar ta sauka duk ta ba da amsa akan waɗannan riwayoyi.
Yau.
Kaga kenan an yi jam'i tsakaninsu.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce yusikumullahu Fi auladikum. Shafi'awa suka ce auladu ɗin nan haƙiƙa ne a cikin auladu sulbi, ‘ya'ya na tsatso. Amma waladul ibni to shi zai shigo ne ta hanyar majazi, ba haƙiƙa ba, ma'ana jikanka kenan, ɗan ɗanka. To wannan shi ba ɗa ne na haƙiƙa ba, ɗa ne ana gaya maka cewa ɗanka ne majazan, amma a haƙiƙa ɗanka ɗanka na tsatso, in ji Shafi'awa. Da haka a gun Shafi'awa da za ka rantse ka ce ba ka da ɗa, wallahi ka rantse ka ce a duniya ba ka da ɗa, alhalin kuma kana da jika, to su abunsu ba kai kari ba. Abunsu ba kai kari ba don jikanka ba ɗanka ne na tsatso ba, ɗanka ne na tsatso na haƙiƙa ba, ɗanka ne amma ta fuskar majazi. Haka idan ya wasiya ya ce dukiyata a ba wa ɗan ‘ya'yan wani, to banda jikokinsa, iya ‘ya'yan. An fahimta? Mutum ya yi wasiya ya ce dukiyata ko a cikin sulusinsa ‘ya'yan wani wanda baya cikin magada, wani bare can daban wanda ya halatta yi wa wasiya, sai ce to a ba wa ‘ya'yan wani 100,000. To ‘ya'yan nan za a ba wa, jikoki babu su. Da haka auladu sulbi ake magana, in ji Shafi'awa. Amma Abu Hanifa ya ce ɗan ɗa zai shigo, amma in babu ɗan tsatso. In ba ɗan tsatso to ɗan ɗa ɗa ne, duk abin da ɗa zai shi ma sai ya tsaya ya yi. To, yusikumullahu fi auladikum. Kaga idan muka dubi aya sai mu ga gaba ɗayan ƴaƴa Allah ya ce, bai ce banda wane, banda wane, banda wane. Kaga kenan ayar ta zamo maganiya kenan. Dole in za ka cire wane da wane, dole ka cire shi da nassi. An fahimta? Amma duk da ta ce, to duk wanda za ka cire, an mutu an bar ƴaƴa, to duk wanda za ka fitar da shi ne ka fitar da shi da nassi. Ba za ka fitar da shi da ijtihadi ko da dan nassin Alqur'ani ya ba. Kaga nan in zahirin ayar za a kalla, to da mumini da kafiri duka kuwa ƴaƴanku aka ce, ba a ce ƴaƴanku muminai ba. An fahimta? To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la yarithul muslimul kafira. Yawa, musulmi baya gadan kafiri, kafiri baya gadan musulmi. To wannan ka fitar da shi, ko da aya ba ta fitar ba, to annabi ya fitar alaihi salatu wasallam. Daga aikin da sunna take wa Qur'ani kenan, taksisul ami, wato keɓance abin da ya gami. Yanzu da aka ce a yanke hannu, ai nan hannu ne, nan hannu ne, nan hannu ne, sai sunna ta ce nan hannu. A Qur'ani ta wasariqu wasariqatu faqdahu aydiyahum, a yanke hannunsu. To sunna ta ce nan hannun inda ake nufi. An fahimta? To taksisul ami kenan, yana daga cikin aikin da sunna take wa Alqur'ani. Da haka kaga yanzu ka cire kafiri, inda kafiri shi ba gado ya fita, ko da kwaɗaɗin ne na tsatso, to sunna ta fitar da shi daga cikin masu gado kenan. Yusikumullahu fi auladikum kenan arada ba'd al-auladi duna ba'd, shashi ƴaƴan banda shashi. Da haka kafiri ba zai gaji musulmi, musulmi ba zai gaji kafiri ba a zahirin hadisi da ya ce fi auladikum ɗin nan. To a nan ribatacce da yake gurin aka ribace shi a gun yaƙi, shi ma ya shigo. Fa innahu yarithu ma dama tu'lamu hayatu, zai yi gado muddin ana da labarin cewa yana raye. Yanzu ka kaddara wanda yake gurin kidnappers, muddin yana raye, muddin an san da rayuwarsa, to zai yi gado. An fahimta? Yawwa, mamacin da ya mutu, sanda ya mutu, babansa ya mutu yana gurin kidnappers, saboda haka kuma bayan ya mutu an yi magana da shi, to yana da gado. Da haka a kaddara kuma sai suka kashe shi, to ba da shi za a fitar da gado. An fahimta? Da haka in dai an san rayuwarsa shi kenan.
Idan ba a sani ba kuma, to kuma hukuncinsa ya tashi daga na ya koma hukumul mafqudi kenan. Yau wanda aka rasa shi. Har ila yau, yusikumullahu fi auladikum, gadan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai shigo cikin umumin wannan aya. La nurat ma tarakna sadaqa. Manzo Allah ce mu taron annabawa ba a gada abin da muka bari sadaka ne. Da haka nan yusikumullahu fi auladikum sai ka cire gadan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yau da haka har ila yau ka cire wanda ya kashe babansa, shi ba zai gado da gangan, ko ya kashe kakansa ko ɗan uwansa ko amminsa. Wannan duk sun fita da sunna, wasu kuma ijma'i ne ya fitar da su. An bayyana. Da haka shi wanda ya kisa da gangan ba zai gaji dukiyar wanda ya kashe ba. Haka diyar da za a bayar bai da haƙƙi a ciki, ba zai ci ba. An fahimta? To wannan kisan ganganci ke. To kisan kuskure goma, wanda ya kisan da kuskure ba da ganganci ba, to shi ma suka ce shi wannan diya ce ba zai ci gadonta ba, amma zai ci gadon dukiya. An fahimta? Amma diya ba shi a ciki. Kenan da za a kaddara ya buge ɗan uwansa a mota sai ya rasu, kaga kuskure ne. To ana buƙatar zai ba da diya, to sai ba aka biya diya. Da aka biya diyar, to su waye za su raba? Ƴan uwansa ko ashi? To shi ba zai ci ba, amma kuma shauran abin da ɗan uwan ya bari to yana da rabuwa. An fahimta? Saboda haka wannan amma a fatawan Imamu na Imam Malik, kuma shine abin da yake mai rinjaye. A wajen Imamu Shafi'i da Ahmad da Sufyan da ashabul ra'ayi almajiran Abu Hanifa sun ce ba zai ci gadon dukiyar ba, ba zai ci gadon diyar ba, yadda kamar aka bayani cikin sura. Amma wa qawlu Malikin asahu, maganar Imam Malik ita tafi inganci. Ishaqu dan Rahawiya da Abu Thawr duk sun tafi maganar Imam Malik. A tabi'ai Sa'id bin Musayyib, a Dawud Rabahin, Mujahid dan Mujahid, Imam Zuhri da Auza'i da Ibn al-Munzir duka sun tafi akan cewar zai yi gado, diya ce ba zai ci a ciki ba. Me yasa? Li'anna mirasa man warathahu Allah ta'ala fi kitabihi thabitun, domin gadon wanda Allah ya bashi gado a cikin Alqur'ani tabbatacce ne. La yustasna minhu illa bi sunnatin aw ijma'i. Ba yadda za a yi ka togace mutum daga ciki bayan Allah ya saka shi. To abin da kawai zai iya fitar da mutum sai dai hadisi, sunnar annabi ta tabbatacciya, ko kuma ijma'in sahabbai, Allah ya kara musu yadda akan haka. Wannan kawai shine zai fitar da mutum. Gado a farkon musulunci yana iya tabbata da wasu sababai. Amunta, in kuka kulla amunta kawai ka gajen sai in gaje ka. Hijira tana sa a yi gado. Haka mu'aƙada, kulla yarjejeniya, ka zo mu kulla yarjejeniya, an kar gane mutuwa ka gaje ni, na riga ka mutuwa ka gaje ni, da ana haka. To sai aka shafe wannan. Malamai sun gamu cewar ‘ya'ya na tsatso idan aka mutu aka basu tare da wanda yake da farari, ma'ana wanda yake Allah ya yanka mai wani rabo a cikin dukiyar wanda ya mutu, to za a bashi. Gamuwar malamai, ‘ya'ya suka aka mutu aka basu da uba na mamaci, to wannan uba za a cire masa haƙƙinsa sudus. Ijma'in malamai, duk wanda yake da farali tare da ‘ya'ya, to ‘ya'ya ba za su hana shi cin gado ba, za a yanka mishi rabansa a bashi, sannan su kuma abin da ya saura su yi lizzakari mislu hazzil unsayayn. Da haka haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiqul fara'id bi ahliha fama abqatil fara'id fali aula rajulin zakari. Ya'ani su alfara'id da manzo zai ce alhiqul fara'ida, ku riskar da Rabo na gado ga ahalinta, ma'abota farali, ku riskan musu da rabonsu. Faralin nan gaba ɗaya guda shida.
Na'am.
Akwai nisifi, akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai sulusani, akwai sulusi, akwai sudusi. Rabi da 1/4 da 1/8 da 2/3 da 1/3 da 1/6.
Na'am.
Wannan su ne farali da ƙur'ani wannan ayoyi suka bayyana. Kuma kowane rabo akwai waɗanda suke cin wannan rabon a cikin magada. Akwai waɗanda suke iya tashi daga wannan gidan su koma wannan gidan saboda wani dalili.
Haka yake.
Nisifi mutum biyar suke ci.
Na'am. Haka yake.
Ibnatu sulbi, ya ta tsatso kenan, da ƴar ɗa, da ƴar uwa shaƙiƙiya, da ƴar uwa li'abbiya. Ƴar uwa shaƙiƙiya uwa ɗaya uba ɗaya, ƴar uwa li'abbiya uba ɗaya kenan.
In ba shaƙiƙiya.
In ba shaƙiƙiya da ke na faɗo su gaba ɗaya da miji. Waɗannan da na faɗa ɗin nan guda biyar, kullu zalika idan faradu an man yajubu, idan suka kaɗaita gabarin wanda zai tsare su.
Na'am.
Akwai waɗanda za su iya tsare su gabarin cin wannan rabon.
Na'am.
Amma in sun kaɗaita gabarin su kowanne, to zai ci nusufi a cikinsu.
Na'am.
Wannan kenan kaso na ɗaya.
Na'am.
Kaso na biyu shine rubu'i, 1/4 kenan, 1/4. Wannan shi kuma wanda suke ci rabon miji ne tare da hajibi, tare da wanda ya tsare shi. Yawwa, ‘ya'ya, wala kuma rubu'u ko mimma
Taraka in lam yakul lakum walad.
Anya ta fita.
Walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad.
Yawwa, to idan su mazaje suna da 1/4, idan matansu da suka rasu ba su da, a idan kai suna da ɗa.
Suna da
Yawwa, ai in suna da ɗa ne zai ci rubu'i. An fahimta? Shi miji 1/4 na ɗaya kenan tare da hajibi, ‘ya'ya kenan su ne hajiban. Rabon mace ne, an fahimta, idan babu hajibi. Wala hunnar rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. Su mata suna da 1/4 na abin da wato kuka mutu kuka bari ku mazajensu idan ba ku da ɗa.
Mm.
Wannan kenan na biyu. Na uku, sumuni, shine 1/8, 1/8 kenan. Rabon mace ne ma guda ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, duka za su taru a sumuni. Ba kowa za ta ɗau sumu 1/8, ɗaya a 1/8 ƙwaya ɗaya in ita kaɗai, in su biyu ne 1/8 ƙwaya ɗaya, in su uku ne ma haka, in su huɗu ne ma haka. Yaushe? Tare da hajibi, ‘ya'ya kenan. Sannan sai sulusani, wato 2/3, rabo ne na mutum huɗu. ‘Ya'ya mata guda biyu ko fiye da biyu na tsatso, ‘ya'yan ɗa, ‘yan uwa mata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma wanda suke uba ɗaya. Wa kullu ha'ula'i idan faradna an man yahjubuhunna anhu, dukkansu in sun kaɗaita gabarin wanda zai tsare su gabarinsa. Sai 1/3, rabon mutum biyu ne. Uwa in ba ɗa, babu ɗan ɗa, sannan babu biyu ko fiye da biyu na ‘yan uwa maza ko mata. Sannan sulusi rabo ne na biyu ko sama da biyu na ‘yan uwa ne ummai, rabonsu ne. Ana maganin sulusu kullum mali. Akwai sulusin abin da ya yi wanji, shine sulusul baƙi, shine wancan wanda muka ba da wato misalin sa ɗinta a wancan matsala. To, a da me ake yin gado? Akwai sababba na musulunci wanda suke sa a yi gado da su.
Na'am.
Guda uku.
Na'am.
Nasabun sabitu, nasaba tabbatacciya.
Na'am.
Nikahun mun aqadu, aure abun kullawa, sarakuta kenan.
Na'am.
Sai kuma wala'u itaqati, wallaici na yanci.
Ka ‘yanta bawa, kai ne maulansa, saboda haka ya mutu sai ka gaje shi. Wannan abubuwa guda uku su ne sabubban da suke sa a yi gado a musulunci. Kaga kenan shayarwa ta fita, babu ita. Dan uwa na shayarwa ga ba zai ci gadon, ba zai ci gadon ka ba. Dan uwan da aka shayar da ku tare da shi, to shi baya cikin gado, dan arraza'u ko arriza'u baya cikin sababban da suke sa a yi gado. Iyakansu kenan guda uku, da nasaba, karaba, musahara da kuma harkan yanci ta yan tabawa. Ba a yin rabon gado sai an gabatar da wasu abubuwa: biyan bashi, biyan wasiya. Idan mamaci ya rasu, za a fitar da wasu abubuwa mu'ayyanai a cikin abin da ya bari kafin a kai ga yin rabon gado. Na farko, abin da ya lazumci ta jihizinsa, likkafani da za a siya a kudinsa za a siya, da kabari da za a haƙa a cikin kudinsa za a biya, da tukunyaye da duk abin da za a yi, sai in wani ya ɗauki. Sannan abin da yake biyowa ba biyu sai bashi. Shi ma bashin akan martabar bashi, yana da martaba martaba bashin. In an koma cikin littafin Almawarith na Aliyu Sabuni, za a ga ya kasa bashin gida biyu: bashin Allah da bashin halitta. Bashin Allah shine ce ta ya taɓa yin bakance, ya ce idan dai Allah ya sa harkar nan ta kullu aka samu riba, to zan fitar da kyautar naira miliyan 1 ba da. Ya yi bakance kenan, kuma harkar ta kullu aka sami abin da ake so, kuma sai bai fitar da wannan miliyan 1 ba. To wannan bashin Allah ne, a sauke mai. Har ma ya ce yana kan gaba sannan bashin mutane na Allah ba, qada'ullahi a haƙƙu, biyan Allah shi ya fi cancanta. To sai kuma bashi na mutane. Bayan nan duk wannan ba a zo rabon gado ba, sai kuma a zo wasiya ta biyo baya. Wasiyan nan a cikin sulusin dukiyarsa. Inna Allah tasaddaqa alaikum bi thuluthi amwalikum inda wafatikum ziyadatan fi hasanatikum. Allah ya muku rangwame ku yi sadaka da 1/3 dukiyarku a lokacin da kuka zo rasuwa. Me yasa? Dan ku samu ƙarin kyawawan ayyuka. Ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, ga ni ba da lafiya, gashi zan rasu, gashi ina da dukiya, gashi ba wanda zai gaje ni sai ƴata ƙwaya ɗaya. Afa aka sadda bisu musaimani, na kasa dukiya ta uku ba da kaso biyu. Ya ce a'a. Sai ya ce fa shaɗaru, na raba biyu ba da rabi sadaka. Ya ce a'a. Sai ya ce a fasulusu, sai ya ce a sulusu, fasulusu kabirun au kathirun, sulusi ma fa da yawa, sulusi ma fa babba ne. To sai ya shiru alaihi salatu wassalam. Sai aka ce to sulusi a iya bayarwa, kuma wannan hadisin sai zo ya bayani cewa a iya ba da sulusi. Annabi sai ya ce innaka in tadara warathataka aghniya khairun min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Eh, ka bar magadanka mawadata ya fi ka bar su cikin halin kunci, suna miƙawa mutane hannu suna cewa su ba su, su ba su. Da haka ba laifi ba ne a ce ka tara dukiya saboda yara, ba laifi ba ne ba. Musulunci bai so ka bar yaranka cikin kunci idan dai da akwai din, ka bar musu, ka bar su su rayu cikin wadata. Wannan ba laifi ba ne dan na abu sai a ce ai shi duk wannan babutukar da ake yaran su yake, ba laifi ba ne. An fahimta, abinda dai ake so ya kyautata wa wasu din ma, ba laifi ba ne babutuka dan yaransa. Yau ba laifi ba ne. To an aka fitar sai wasiya. Wasiya ka a yi ta da janabu, ka a yi ta da isum. Mun yi bayani a cikin Suratul Baqara bayanin janabu da isum a wasiya, kuma ba a yin wasiya a wanda zai yi gado. Inna Allah ata kullu dhi haqqin haqqahu fala wasiyata li warisi. Allah ya ba duk ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, wanda zai gado ba za a yi mishi Wasiya ba. Da haka kuma sannan kar ta wuce sulusin dukiya, an ta wuce ita ba a batacciya ce. An fahimta? Sannan kuma a yi ta cikin abin da yake halal, abin da ya kamata a yi din ya zama ba haram ba ne, abin da yake ya halatta da shauran hukunce-hukuncen da suke wato dangane da ita.
Na'am.
To duka bayan wannan, to sai kuma a zo a yi rabu.
Na'am.
Magadan nan 17, maza 10, mata 7. Masu gado daga maza 10 ne, masu gado daga mata 7. In an yi tafsiri can maza su koma 15, nan mata su koma 10. Sau da haka maza su ne ɗa da ɗan ɗa ko ya yi ƙasa, uba da kaka ko ya yi sama, ɗan uwa da ɗan ɗan uwa, da baffa da ɗan wato ɗan baffa, sannan sai miji, sai kuma shi wannan maulan ni'ima ɗin na gado na ‘yantawa wanda ya ‘yanci ko.
Na'am. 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 Na'am.
Mata bakwai su za su yi gado. Akwai ‘ya, akwai ‘yar ɗa ko ta yi ƙasa, uwa, kaka ko ta yi sama, ‘yar uwa, mata, da mace ita ma wadda ta yi ‘yanci, wadda ta ‘yanta bawa, har ma ita tana iya cin dukiya ga baki ɗaya. Yawwa, fi auladikum, yusikumullahu fi auladikum. Wannan faɗan ‘ya'ya ɗin nan, wato cikin ‘ya'yanku, bayan wayancan da muka fitar da nassoshi na hadisi da kuma ijma'in malamai, to ya taro duk wani ɗa da yake yana nan, kai ko ma jariri ne a cikin cikin mahaifiyarsa. An fahimta? Shi ma ya shigo. Yusikumullahu fi auladikum ɗin nan, Allah ya yi magana da shi, shi ma. Saboda haka ɗan nan kuma makusanci ko na nesa, makusanci ne ko na nesa, yana cikin maza ko yana cikin mata, banda kafiri kamar yadda ya gabata. An fahimta? Wasu suka ce hakika cikin makusanta, majazi a cikin manisanta. Suka ce hakika ne cikin gabaki ɗaya, domin dai haihuwa ne, sai dai kowa zai yi gado ne gwargwadon kusancinsa. Me yasa ake cewa har manisanci? Saboda Allah yanzu zai kira mu sai ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu. To yanzu tazarar ka nawa da Annabi Adamu? Aka yi da yawa ko? To manisanci da makusanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bani Isma'ila, yana gaya wa Larabawa, ya ku ƴaƴan Annabi Isma'ilu. To tazarar su nawa da Annabi Isma'ilu alaihi salam? Yace kuma ana sayyidu waladi Adama, duk dan Adam ne shugabansa ne, alaihi salatu wassalam. Saboda haka illa iyaka dai ka ce kowa gwargwadon kusancinsa, gwargwadon rabon da zai ɗauka a ciki, amma babu batun manisanci, babu batun wato makusanci. Yawwa. To abu na tara, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan sun kasance mata ne sama da biyu, to suna da 2/3 abin da ya bari.
Na'am.
Allah ta ba in kana tuwa da tamfara hannun su ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanka wa ƴa ƙwaya ɗaya ya ba ta rabi in an batta.
Na'am.
Ya yanka wa macen da take sama da biyu ya ba ta sulusi.
Na'am.
Amma kuma bai yanka wa mata biyu ba. An lura?
Na'am.
Zahirin ayar bai faɗa ƴaƴan mata guda biyu, ƴaƴa mata biyu an basu ba.
Na'am.
Ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ne sama da biyu. In sun zama mata ne fauƙas na ta ne sama da biyu, kaga ba biyu ba kenan. Falahun na sun mata suna da 2/3 abin da aka bari. Ya ce wa in kana tuwa da tamfar, in kuma ɗaya ce rabi za a bata. To su kuma biyu ba, to biyu hadisi ya ba su.
Na'am.
An bayyana?
Na'am.
Wani hadisi shine hadisin matar Sa'ad ibn Rabi'i ɗin nan.
Na'am.
Ai ƴaƴan mata guda biyu aka bari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su sulusi. An bayyana?
Na'am.
Da haka sai na Abdullahi da Abbas la'alla bai samu wancan hadisin ba, shi rabi yake ba su.
Na'am.
In an zo da rabon gado na ƴaƴa mata guda biyu, rabi yake ba su.
Na'am. Na'am.
Da haka shi yasa da wasu suka ce ai an yi ijma'i ana ba su rabi, Qurtubi ya ce a'a, ba ijma'i ba ne, domin Abdullahi da Abbas ya saba, ba haka yake yi ba, shi yana ba da rabi ne ga ƴaƴa mata guda biyu, ba a ba su sulusani ɗin nan. An fahimta? La'alla bai samu wancan hadisin ba, wala Allah kuma bai wato gamsu da yadda riwayan take ba, la'alla duka baya da baya yi ba. Saboda haka wannan kenan.
Sai kuma ɗazu mun ce ɗan nan ko a ciki yake ana magana da shi. Don haka idan mutum ya mutu sai ya ban matarsa tana da ciki, to ba rabuwa ya tsaya, sai an jira me za ta haifa. An fahimta? Sai an jira, ɗaya ne, biyu ne, mace ce, namiji ne, zai rayu ba zai rayu ba, a dai jira. Domin ba mamaki yana da haƙƙi a cikin wannan dukiyar. Da haka sai an jira dukiyar nan. Ijma'in malamai, ajma' ahlul ilmi sun gamu ala anna rajula idza mata wa zawjatuhu hubla anna alwalada alladhi fi batniha yarithu wa yurasu, zai yi gado, za a gaje shi idza kharaja hayyan wastahalla, in ya fito rayayye har ma ya koka. Amma gabaki ɗayan malamai sun gamu in ya fito ba rai to ba zai gado ba. In ya fito rayayye bai koka ba, suka ce to bai da gado, in ji wasu malaman. Ko da kwa yayi motsi ko da yayi atishawa, muddin bai yi kuka ba, bai da gado, in ji Imamu na Imam Malik da Alƙasim bin Muhammad da Ibn Sirina da Amiru dan Sharahi da Imamu Sha'abi kenan da Imamu Zuhuri da Qatadatu dan Di'ama, suka ce ko yayi motsi ko yayi atishawa, in dai bai yi kuka ba, to bai da gado. Wasu kuma suka ce idza urifat hayatul mauludi bi tahrikin aw siyahin aw rida'in aw nafasin fa ahkamu ahkamul hayy. In dai aka san rayuwar ɗan da aka haifa ta hanyar yin motsi ko kuka ko aka bashi nono ya sha ko ya yi numfashi, hukuncinsu ɗaya da raye, zai gado, za a gaje shi, in ji Imamu Shafi'i da Sufyanu Sauri da Imamu Auza'i. Wato hadisi ya zo cewa in dai ɗan zai rayu zai yi kuka, ma min mauludin yuladu illa nakasahu shaytanu fa yastahilla sarikan min nakasati shaytani illa ibn maryama wa ummu illa ibn maryama wa ummuhu. Ba wani abin haihuwa da za a haife shi, shaytan ya zungure shi sai ya kuka da wannan zungurar da zai mishi, wato da wannan zungurar da shaytan zai mishi, wanda kawai bai wannan ba sai Annabi Isa dan Maryamu, sai mahaifiyarsa Nana Amina. Yaushe annabi ai ba ya ce maka shi ba ko sallallahu alaihi wasallam, tunda an ce Annabi Isa ko to shine ai ba sai wani da wannan zai ce ai wannan an ce ai wato shi manzo Allah shi dan ɗinsa ba ai musulmi aka yi shi ba, musulunta ne. To kaga kam ai ba wannan magana ba sai an gaya maka cewa banda annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka in yayi kuka zai yi gado, za a gaje shi. Da haka dole a jira ta haihu, idan ta haihu to shikenan. Yusikumullahu fi auladikum. Har yau ne ƴaƴan aya ko wani da ake ce masa kunsa mishkin kuma shine wanda za a haife shi kamar mata maza ake cewa da Hausa ko, to shi kuma ya hukuncinsa. Sai aka ce sai a duba ta, wato a dubi halittarsa, wani ina ne ya fi ƙarfi. Sai aka duba halittar, sai zama na ko ina ya daidai da ba za a iya cewa ga inda ya fi ƙarfi ba, ga ɓangaren da ya fi ƙarfi. Sai a ga to yaya yake yin bawali. Sai aka duba aka ga inda yake, to sai a rinjayar da shi ɓangaren. Idan kuma ya zama yana yin bawali ta ko'ina nan ma, to kuma rigima ta tashi. Wasu malamai suka shiru, an fahimta, ne suka shiru. To ya za a yi suka shiru, suka bawa Allah lamarinsa. To amma dai abin da suka ce, ga wani bawan Allah ya waƙe na hukunce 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 mishkil a cikin waƙa yan abiyat wanda ya tattare hukunce hukuncensa kan sha'anin rabon gado, don ka gane cewa Ƙur'ani yadda yake nan dai auladu kawai aka ce. To gashi kuma ana bi a hankali a hankali auladin nan bayan Ƙur'ani bai cire ba, kuma ana bi ta hanyoyi da aka yadda sunna da ijma'i suna cewa banda wani, banda wani, ga yadda za a, ga yadda za a. Yace wa annahu mu'tabarul ahwali bisadi wal lihiyati wal mabani. Wannan ginin halitta kenan.
Da za a duba a ga wani ginin halitta ne ya fi ƙarfi, na mace ko namiji, ko kuma ɓangaren bawali ɗin nan, ko ɓangaren wasu abubuwa na maza kamar gemu da yake fitowa da shauransu. Duka idan ba a samu waraka ta wannan ɓangaren ba, shine ce wa in yakun qadista wat halatuhu wa lam tabin wa ashkalat ayatuhu fa hazzuhu min mawridil qaribi sittata athmanin min an-nasib. Yace duka in aka duba aka biga ya zama halinsa yayi daidai, an kasa mayyaze shi wani ɓangare yake, ɓangaren namiji ko ɓangaren a mace. Ya ce to shi kenan, a wasu malamai sun fitan masa da rabu, wasu kuma ba su fitar mai ba. Ya ce kuma in yana cikin wannan halin ba wajibun fil haƙƙi Allah yanke ma asha fi duniya wa Allah yunka. In dai yana cikin wannan halin bai fita daga wannan halin ba, to kada ya yi aure kuma kada a aura masa. In lam yakun min khalisil iyali, dan shi bai zama tsantsan mace ba, walagta da min jumlatir rijali, kuma bai waye gari daga cikin maza ba. Yace wa kullu ma zakartuhu fil nazmi qad qala suratu ahli ilmi, duk abin da na faɗa kan wannan matsalolin kun sami shi, ya ce shugabannin malamai sun faɗa. Wa qad abal kalama fihi qaumu minhum wa lam yadna ilayhi lawm. Akwai wanda da aka zo musu da sha'anin malamai suka shiru, ba su karkata zuwa nan, ba su zargi kuma kowa ba, ba su ce wanda suka yi magana sun zarge su ba, su ko ba su faɗi ra'ayinsu a kai ba. To da haka a ƙarshe dai sai ce wa ƙadima da aka zo shine ya ba da hukunci wato yanke akan sha'anin kun sami mushkil. Shi dama madinatul ilmi ne bi annahu in naqasat adla'uhu falirrijali yanbaghi itba'uhu fil irthi wan nikahi wal ihrami fil hajji was salati wal ahkami, wa in tazid dil'an ala dhukrani fa innaha min jumlatin niswani, li'anna lin niswani dil'an za'ida ala rijali faktaniha fa'ida. Sai ce sai na da aka zama da sha'anin kun samu shi, aka buga aka buga, sai ta aje a irga kashin haƙarƙarinsa, aje a irga, idan an ga adadinsu kaza namiji ne, hukuncin duk maza zai hau kansa. Idan ya zama yana da ƙarin haƙarƙari fiye da na namiji, ya ce to a jingin mace ne. Ya aka yi to aka samu ƙashin haƙarƙarin namiji ya tawaya gabarin na mace? Ya ce in na ƙasat min adamin fi ma sabak li khalqi hawa wa hadha al haqq. Yawwa, domin lokacin da za a halicce ta daga ƙashin Annabi Adamu aka cira aka yi ta, ita na Hawwa, da aka ta tawaya gabarin, ai ya tawaya gabarin ƙashin ta guda ɗaya. Da haka in ƙashi ɗaya ya tawaya a haƙarƙarinsa to namiji ne, in kuma ya ƙaru a kan na namiji mace ne, ji sai na Ali radiyallahu anhu. Saboda shi ne ya fassare, wato ya ce duk in an yi haka to hukuncinsa hukuncin namiji ne fil irfi wajen gado, wal nikahi da aure, wal ihrami da harama, da fil hajji a hajji, da sallah da shauran dukkan hukunce hukunce na musulunci. Sadaka sai mu kwana a nan, sai mu tashi wani abu bai ko. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Da.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Yau sallah daren 18, raka'a 12. Kowace raka'a za a karanta Fatiha ɗaya, Sabbi isma rabbika al ɗaya, Qul ya ayyuhal kafiruna ɗaya. Idan an idar za a karanta Ya Nur 100. Sallah raka'a 12, sallama shida. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, Sabbi isma rabbika al ɗaya, Qul ya ayyuhal kafiruna ɗaya. In an idar za a karanta Ya Nur 100. Allah ya tada.
Amin.
Amin.